Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa Sharif da kanin labarai.
Shugaba Joe Biden ya alakanta harin da aka kai wa Donald Trump da rikicin bambancin launin fata da na bindiga. Tehran ta sake buɗe ƙofar maido da tattaunawa da Washington kan maido da batun yarjejeniyar makamashin nukiliya. Dakarun Rasha sun ce dakarun tsaron sararin samaniyar su ya lalata jiragen Ukraine marasa matuƙi 13.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na raba tirelolin shinkafa a kowace jiha da ke faɗin ƙasar domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa.
Idan yau aka raba wannan tirela 20 din aka ba mutane, idan mutane suka tashi aka ce mutum ya tashi da kwano uku uku ko kwano biyu, gobe kuma me zai ci? Shin an ɗauke raɗaɗin ne ko kuma an ƙara mashi?
Sannan za ku ji cewar jam'iyyar Republican ta tsayar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a hukumance. Baya ga haka kuma za ku ji cewar 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya sun koka kan mummunan halin da suke ciki. Muna tafe da ƙarin bayani a cikin shirin. Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya tare da Murtala Faruk Sanyinna. Inda a yau shirin zai duba batun siyasar Amurka da yunkurin hallaka tsohon shugaba Trump da kuma hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke akan baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ba labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A fitar shi yaƙin neman zaɓe karan farko tun bayan harin da aka kai wa abokin takarar shi na jam'iyyar Republican, Shugaba Joe Biden ya alakanta harin da aka kai wa Donald Trump din da rikicin bambancin launin fata da na bindiga, inda ya buƙaci Amurka baki ɗaya su yi Allah wadai da kai harin. Biden ya shaida a bakar fata masu kaɗa ƙuri'a a Las Vegas ta Nevada a ranar Talata cewa nauyi ne da ya rataya akan kowa na ganin an sassauta yanayi da yin Allah wadai da tashin hankali ta kowace fuska. Da yake magana a yayin babban taron ƙungiyar ƙasa ta ci gaban jinsuna daban-daban da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama masu zaman kansu, Biden ya fayyace karara irin cin zarafin da aka yi wa Amurka bakar fata irin su George Floyd, wanda wani ɗan sanda farar fata ya kashe a shekarar 2020. Mukaddashin ministan harkokin wajen Farisa, wato Iran, ya shaida wa mujallar Newsweek cikin wata tattaunawa da aka yi da shi ran Talata cewa Tehran ta sake buɗe ƙofar maido da tattaunawa da Washington kan farfado da batun yarjejeniyar makamashin nukiliya. Furucin na Ali Bagheri Kani ya zo ne a daidai lokacin da yake shirin gabatar da jawabi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ta janye daga yarjejeniyar da aka cimmawa kan makamin nukiliyar tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya shida na shekarar 2018, wadda ta takawa shirin makamin nukiliyar na Iran birki. An dai dakatar da tattaunawa ta bayan fage tsakanin Amurka da Tehran kan batun farfado da yarjejeniyar. Duk da dai har yanzu Iran na cikin yarjejeniyar, to amma ta yi sanya sakamakon takunkumai da Amurka ta dora mata. Harin da aka kai a ƙarshen makon jiya da ya girgiza jama'a ya maido da tattaunawa kan manufofin mallakar bindiga a Amurka a daidai lokacin da shugaba Joe Biden da Trump ke shirye-shiryen tunkarar zaɓen watan Nuwamba da ke tafe. Harin bindiga na ranar Asabar ya sa fadar White House ta soke jawabin da aka shirya Biden zai gabatar a jami'ar Texas da ke Austin, inda dokar jiha ta amince masu lasisin mallakar bindiga su riƙe bindigogin hannu a ɓoye a harabar jami'a. Matthew Valentine malami ne a jami'ar da ke Austin wanda ya rubuce-rubuce da dama akan manufofi da tsare-tsaren mallakar bindiga, inda ya ce:
President Biden has been more assertive in saying that gun
Shugaba Biden ya riƙa maganganu a kan batun, inda ya bayyana cewa manufa da tsarin mallakar bindiga ɗaya ne daga cikin lamura da ya ba muhimmanci fiye da wanda ya gada. Shugaba Obama ya riƙe tsuke bakin shi akan batun da ya shafi mallakar bindiga a duk lokutan yaƙin neman zaɓen shi. Ita kuwa jami'ar hulɗa da 'yan jarida ta fadar White House, Karine Jean Pierre, cewa ta yi:
As you know, we were able to get a bipartisan legislation done, the first bipartisan legislation to deal with
Mun yi nasarar samun dokar da ba ruwanta da bambancin siyasa irin ta ta farko da ta taka birki ga yadda ake mallakar bindiga da ba a ga irin ta ba cikin kimanin shekaru 30, kuma shugaban kasan ya ci gaba da dorawa akan wannan ƙoƙari.
that we hadn't seen in
Ana sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu garzaya Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na raba tirelolin shinkafa a kowace jiha da ke faɗin ƙasar. Inda gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin ragewa al'ummar ƙasar raɗaɗin wahalar tsadar rayuwa da ake fama da ita. Daga Minna ga rahoton wakilin Murya Amurka Mustapha Nasiru Batsari.
Wannan mataki yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin matasa a Najeriya ke shirin fita zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin rai akan matsanancin tsadar rayuwa da ke ci gaba da addabar talakawan ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam a jihar Niger, Comrade Abubakar Usman, ya ce babu sauƙin da 'yan ƙasa za su samu a sakamakon raba wannan kayan abinci.
Ina trailer 20 zai magance wannan? A Neja kawai muna da 25 local government. Kai kanka ka yi statistically, ka duba ka ce trailer 20 kai dividing, mutum nawa za su samu a kowane local government? A kowane local government mutane nawa muke da su? Ranka daɗe. Wannan kawai an raki bako ya gudu ne ake cewa, ko an raki bako ya dawo, to shi za a yi. Kuma idan yau aka raba wannan trailer 20 din aka ba mutane, idan mutane suka tashi, statistically aka ce mutum ya tashi da kwano uku uku ko kwano biyu, gobe kuma me zai ci? Shin an ɗauke raɗaɗin ne ko kuma an ƙara mashi? Duk wannan hanyoyi ne da ake fitowa da shi ake yaudaran juna, wanda ba ita bace mafita. Sun san mafita, su zauna su fitar da mafitan, ba za a yi ba.
Shi kuwa sakataren jam'iyyar SDP mai adawa a jihar Kogi, Honorable Ɗanladi Baba Butum, ya ce babu ma waɗanda za su ci gajiyar wannan abincin sai waɗanda ke cikin jam'iyyar APC mai riƙe da madafin iko.
Na in sun kawo abubuwa irin wayannan, wayanda suka yi identify da APC ake bayarwa. So wannan da ma ya yi ne yanzu da 2020 trucks na abincin shinkafa da aka ce. Mu da muke cikin wani jami'a ba mu ma sa zuciyarmu ba.
Wato kuna ganin kamar 'yan jam'iyya mai mulki su za su yi amfani da abinsu.
Haka suke yi. So wannan ma da ke zuwa, ba mu zatu za su kira mu ba, kuma ba mu zatu za su ba mu ba.
To amma barista Aliyu Alhassan lauya ne mai zaman kansa a jihar Kwara, ya ce duk da yake yana da tabbacin wasu gwamnoni za su kamanta wajen raba kayan abincin, amma dai ya yi kaɗan.
Yawanci idan aka yi irin wannan harkan na raba abinci, gwamnan Kwara ya saba yana kafa wato kwamiti ne wanda ke haɗawa da shugabannin addinai da kuma shugabannin tsaro, su ne ke kulawa. Saboda haka magana da ake na cewa 'yan siyasa za a raba ma ba gaskiya ba ne. Sannan a to da irin yanayi da ake ciki a cikin ƙasa, ba za a ce gaskiya tirela 20 ya isa ba.
A yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da zaman jiran isowar tirelolin kayan abincin zuwa jihohinsu domin ganin irin tasirin da za su yi wajen rage halin matsin da 'yan ƙasar ke ciki. Mustapha Nasiru Batsari, Murya Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasir Batsari. Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Hauwa Sharif ta sake dawowa da ci gaban labaran duniya.
A ranar Talatan nan ne dakarun Rasha suka ce dakarun tsaron sararin samaniyar su sun lalata jiragen Ukraine marasa matuƙi 13, inda jami'a a yankin kan iyakar Ukraine ɗin da Rasha suka sanar da ɓarnar da harin da Rashan ta kai a haifar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matuƙi guda tara a yankin Rostov, inda jami'ai suka bayyana cewa babu wani wanda ya ji rauni sakamakon hare-haren da dakarun Ukraine suka kai. Haka zalika, Rashan ta ba da labarin daƙile wani harin jirage marasa matuƙi da Ukraine ta aika a yankunan Belgorod, Kursk da Voronezh da yankin Bahar Aswad kusa da yankin da Rasha ta mamaye na Crimea.
Gwamnan Kursk Alexei Smirnov ya ce wani harin da Ukraine ta kai ya haifar da tashin wuta a wata masana'antar ta kera kayayyakin lantarki a garin Korenevo. Smirnov ya sanar ta kafar Telegram cewa babu wani ma'aikacin kamfanin da ya ji rauni. Jami'an Taliban sun faɗa a jiya Talata cewa ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin Afghanistan ya kashe akalla mutane 40 tare da raunata wasu kusan 350. Daga cikin waɗanda suka mutu a mamakon ruwan sama na ranar Litinin akwai mutane biyar 'yan gida ɗaya a lokacin da rufin gidansu ya rufta a gundumar Silk Road, cewar mai magana da yawun shugaban yankin Sadiqullah Quraishi. Wasu iyalan su huɗu ma suka samu rauni. Mai magana da yawun ma'aikatar lafiyar gundumar Sharafat Zaman Amar ya ce an kai mutane 347 da suka ji rauni zuwa asibiti a Nangarhar da ke Jalalabad, babban birnin yankin Nangarhar, da yankuna makwabta. Qureshi ya ce kimanin gidaje 400 da falwayoyin wuta guda 60 ne suka lalace a sassan Nangarhar. An yanke wutar lantarki a sassa da dama da ƙarancin sadarwa a birnin Jalalabad, inda har yanzu ake ci gaba da duba barnar da ambaliyar ta haifar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu dawo nan Amurka. Yayin da ake ci gaba da taron jam'iyyar Republican a nan Amurka, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya fito bainar jama'a a babban taron jam'iyyar kwanaki bayan da aka yi yunkurin hallaka shi a wurin taron yaƙin neman zabensa a Pennsylvania. Jam'iyyar dai ta Republican ta tsayar da Donald Trump a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a hukumance. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Caroline Presutti daga Milwaukee, Wisconsin.
Wannan ne karin farko da Donald Trump ya bayyana a bainar jama'a tun bayan da aka yi yunkurin kashe shi. Baya buƙatar yin magana da wakilan jihohinsa da suka cika makil a wurin taron. A wurin ya haɗu da sabon abokin karawansa, sanatan jihar Ohio J.D. Vance. Wannan wani babban sirrin siyasa ne na shekara da aka sanar a babban taron jam'iyyar Republican. Sanata Vance mai shekaru 39 ya kawo matasa zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Ya shahara da wani littafi da ya rubuta a kan tarihin wani iyali a karkara na Amurka da ake kira Hillbilly Elegy. Tsohon sojan ruwa ne kuma mai ra'ayin mazan jiya wanda ya taɓa kiran Trump da Hitler na Amurka. A ranar Litinin shugaba Joe Biden ya kira Vance da jijiyar jikin Trump. Sanarwar ta zo ne a ranar farko da aka fara babban taron jam'iyyar Republican a gaban wakilan jihohi 2,400 da suka yi alƙawarin kada ƙuri'arsu ga wanda ake sa ran zai zama ɗan takarar jam'iyyar, wato tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. A wasu shingaye kalilan kafin isa gurin taron, akwai masu zanga-zangar adawa da manufofin Republican da na Trump. John Miller mazaunin Milwaukee ne inda ake gudanar da babban taron, ya zanta da Muryar Amurka yana cewa:
Because I thought it was important to remind people that we have two candidates and one of the candidates has 34 felony counts against him.
Ina gani yana da muhimmanci a tunatar da mutane cewa muna da 'yan takara biyu, kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar yana da laifuka 34 a kansa.
I thought it was important to remind people that we have two candidates and one of the candidates has 34 felony counts against him.
Amma zaɓin Vance da sake dawowar Trump bayan yunkurin kashe shi sun ƙara ƙarfafa wannan rukunin mutane. Michael Lawler wakili ne daga jihar New York kuma cewa yake:
The question is not about the past. The question is about the future and how we move forward as a country and the issues impacting the American people.
Tambayar ba game da abubuwa da suka wuce ba ne. Tambaya ce ta batun makoma da kuma yadda za mu ci gaba a matsayinmu na ƙasa da kuma batutuwa da suka shafi jama'ar Amurka.
The question is not about the past. The question is about the future and how we move forward as a country and the issues impacting the American people.
Waɗannan wakilan sun ce suna son ƙarin haɗin kai. Yanzu a ƙarshen wannan rana ta farko ta babban taron su, za su iya ba da haɗin kai ga cikakken tikitin takarar shugaban ƙasa na Trump da Vance.
To madalla, 'yan Nijar mazauna Libya sun bayyana damuwarsu akan mummunan halin da suka samu kansu a ciki a ƙasar, inda suka yi kira da hukumomi da su taimaka musu domin su maido da su gida. Ƙasar da ta Libya ta kasance hanya da dubban dubatar bakin haure da ke son ƙetarewa Turai ke bi, wanda galibi suke fadawa hannun ƙungiyar masu fataucin mutane. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da rahoton.
Halin da 'yan Nijar ke ciki a ƙasar Libya na ƙara taɓarɓarewa, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akwai kimanin bakin haure kusan 160,000 da suka fito daga Nijar yanzu suke zaune a ƙasar Libya, kuma kusan kaso mafi girma 'yan cirani da suka fito daga Nijar. To sai dai 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar Libya, musamman waɗanda ba su da takardar shaidar zama a ƙasar, halin da suke ciki ya munana, yawancin su sukan ƙare a gidan kaso. Wani 'yan Nijar da yanzu haka yake zaman ɓoyo a ƙasar ya shaidawa Muryar Amurka halin ukubar da suke ciki.
Mu dai ɗiyan Libya muna cikin wani hali wanda kawai sai a hankali. Paske yanzu dai ga munan dai cikin gida a zazzamne, ba a fita, ba aiki, ba komi, zamna ne miki. Mutane gaskiya suna cikin wani hali sai a hankali wanda kawai sai godiya na. Paske ana biyan mu, ana kakkama mu, baka ma sani ba, kawai sai a kama ka. Wani bi wanda za su kama kan ba waɗanda suke kamu ba ne ba. In aka kama ka a kai ka wani gida wanda kawai sai a hankali ba. Wani lokaci sai ka biya kuɗi ka ba da 2000 ko alif fiye da haka nan. Yanzu dai ga muna a zazzamne ne miki. Deja ana refule, da ka fito iko za su kama ka. Inda ma faske da sun kama kan direct gida ne za a kai ka. Wani bi sai kai demuwa ko yan muwa kuna nan a zazzamna kawai can cikin gida inda za su aje. Muna kira gaskiya da shugabannin mu su sa mana hannu bisa al'amurra wanga. Gaskiya muna so inda ta san samu ce a maido mu gidan dai.
Da yawa daga cikin 'yan Nijar kin da ke tafiya ƙasar Libya sun bayyana cewa talauci ne fiddo su daga Nijar. Da haka suka buƙaci ga gwamnatin Nijar da su dubi wannan matsalar da idanuwa rahama, domin suna buƙatar taimako.
Can ma dama 'yan Nijar ba cikin daɗi ba suke Libya. 'Yan Nijar gaskiya abubuwan da ake musu ba su da kyau, saboda mu mun sha gani mutum da takardar kama ana iya a kama ka, a kai ka, a liƙe ka, a kai ka kasa na banza. Hukumomi namu na yanzu na Nijar, dan Allah dan Annabi, kamar su mana abubuwan da za mu zama cikin ƙasar mu, ai kamfaninnika abin ƙasa noma da kiwo da tattalin arziki ya samu. Muna son mu zamna gida, mu mun fi kowa son ƙasar mu, lakin ƙasar mu ba ta zamnuwa. In ka zo ka zamna ma da ƙarfinka da kominka da kuzarinka, sai ya kai inda ka zan baka da su.
Ƙungiyoyin al'umma ta bakin Muhammad Abubakar na fatan ganin gwamnatin Libya da ta Nijar a hau teburin tattaunawa domin samawa 'yan Nijar da ke zaune a Libya mafita.
Shi ka san ƙasar da ba ta ku ba, idan ka je dama ka tabbatar da komai na iya aukuwa. Amma idan komai na aukuwa kuma an aka ce dan wanka cikin wani hali, to abin da ya kamata sai ka yi fata ta alheri, Ubangiji Allah fula cikin wannan halin. To dangance haka, tun da gwamnati tana da wakilanta a cikin Libya kenan, su gaggauta su diba su gani irin halin da yan uwan mu suke cikin yan Niger, kuma a gaggauta a gani wace irin taimako za a iya ba su a fito su ga cikin irin wannan halin, wannan kurutar da muka ga suna domin su komo nan gida su ma a gina ƙasar tare da su.
Ƙwararru dai na ganin akwai buƙatar 'yan Nijar su riƙa mallakar takardun shaidar zama a ƙasar inda suna son gujewa cin zarafi. Musa Bashir na daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Agadez.
Mu a matsayinmu na 'yan kare hakkin bil'adama, wanga abin da ake yi a Libya, wanda aka samu ba kan ka'ida ba, to ana iya ƙasa in tana so ta maido shi, amma tana yin ƙoƙarin maido shi cikin lamun lafiya, cikin ka'ida wadda take kare hakkin bil'adama. Su kuma 'yan ƙasa masu zuwa kamata gaskiya sake tsari. In za ka shiga ƙasa kenan, ya kamata ka je da wata shaida mai nuna cewa kai ga ƙasar da ka fito. Maidowa mutum idan bai da takardu cikin ka'idodi ne na ƙasashe, amma idan za a yi shi a bi hanyoyin da doka ta ba da izini yadda za a yi shi, ana kare hakkin bil'adama.
Libya dai ta kasance hayya mafi sauƙi da dubban bakin haure ke son shiga Turai ta teku duk shekara suke jirgi, inda kuma galibin su ke shiga hannun kungiyoyi masu fataucin mutane da ke karɓar kuɗi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Masu sauraro, kada a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so.